أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani, ni ne Mubarak M Sani TRK, mai kawo muku shawarwari game da abin da ya danganci harkokin ku na rayuwa, wajen gaya muku matan da ya kamata ku aura don samun buɗi da ɗaukaka, ko mazajen da ya kamata ku aura, ko kwas na karatun yaranku da sauran shawarwari, da ma irin sunan da ya kamata ku sanya ma yaro da lokacin da aka haife shi don samun buɗi da ɗaukaka. Kuma kamar yadda muka gaya muku cewa kowa ya sani muna yin karatuttuka ne akan abin da ya danganci burjin ɗan adam da taurarin ɗan adam da ba da shawarwari ɓangaren aure da sana'o'i. Sai muka ga to ya kamata mu shigo da wata littafi a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam wacce za ta dinga amfanar da mu wajen shawarwari da kuma ƙarin ci gaba a rayuwarmu. To shine muka sa wannan littafi a Jami'u Sagir. A ita wannan Jami'u Sagir, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo shawarwari a ciki da wa'azi da kuma faɗakarwa da kuma dai fa'idoji duka. To, a baya mun tsaya a hadisi na 16. Mun tsaya a hadisi na 16, to yau za mu tashi a hadisi na 17. Shi wannan hadisi wato an rawaito shi ne wato daga Darin Kuɗini, wato an Ibn Umar li Abi Dauda wal Baihaqi a fi sunani an Ibn Umar. Wato wannan hadisi na hasan, hadisi ne hasani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa amirun nisa'a fi banatihinna, ya ce ku nema izinin iyaye wato a wajen ga 'yan mata, ga 'ya'yansu 'yan mata. Idan za ku nemi aure, to ku fara a inda yake abu mafi cancanta, ku fara neman izini ta hanyar mata. Sai ku bibiya mata, iyaye mata su ake fara bibiya, ko kuma ka samu wata 'yar uwanka mace ta bibiya maka. A ga ya yanayin natsuwan yarinya da yanayin yadda yarinya take, saboda su mata su suka san ya tarbiyyar 'yansu yake cikakke. Shi namiji mafi tari, mafi yawancin maza sabgogin waje suka sani. To shine aka ce to lallai mata ya kamata ku nema izinin neman 'ya'yansu mata. Idan an samu daidaito, to sai a kai ga uba, sai uba ya sani. Amma yanzu akwai wanda za ka ga idan aka yi hakan, sai ka ga sai su ga cewa ai ba a girmama su ba. Eh, saboda shi uba wani in mai magana ɗaya ne, to a lokacin nan daga ya amsa magana kuma shi kenan, ba zai janye ba. To sai ya zamana kuma akwai wasu abubuwa wanda yake ƙila ita uwan ba ta so. Eh, to da yawa sai ka ga wasu uwan ‘ya'ya matan ba sa so. To shine aka ce to idan kun samu daidaituwa da iyayen mata, to daga baya sai a zo wajen uba. Sannan kuma sai hadisi na 17, shi kuma an karɓo shi ne wato daga Baihaqi, wato Littabarani a fil Kabir wal Baihaqi fi Sunani, wato an al-Aris bin Amirati. Wato shi wannan hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa amirun nisa fi anfusihinna, ya ce ku nema izinin, wato amirin nisa'a fi anfusihinna, ya ce ku nema izinin mata. Su mata, kamar wacce take bazawara ko kuma wacce take mijinta ya rasu, to su wannan Su ana ba su zaɓi ne, su ba a zuwa a nema kowa, su tsakaninku da su ne za ku nemi izinin su kawai, in sun yarda shi kenan. Su sun san waye musu waye bai musu ba. Maimakon ita wancan budurwa bata san menene rayuwa ba. A fa inna sayyiba, domin ita cewa bazawara, ko kuma mu ce ita sayyiba ita macen da ta kai shekara 40 ne a duniya, ita ce ta kai matsayin sayyiba. Tu'rabu an nafsiha, ita wato ta isar wa kanta. Eh, duk macen da ta kai shekara 40, ai ita ta san me ya kamata, ita kai tsaye za a yi komai da ita, sai dai kawai in ta gama, in ta gani ganin damanta ne ta yi shawara da wani. Ita ta san me ya mata, saboda ana hankali ta yi, ita ba ƙaramin mace ba ce. Na wa izinin bikiri, a shi kuma wato izinin wato budurwa sun samtuwa shirinta. Ita ta yadda ake gane budurwa tana so, to za a kira ta, kina son wani? A kina son Idris? Kina son Umar? Idan an ga ta yi shiru, eh tana son shi. Ko kuma an ga ta yi shiru, idan aga ta yi shiru sai aga tana hawaye, to sai uban nata ya taɓa hawayen nata. Idan ya ji hawayen nata da sanyi, to tana son shi. Idan kuma ya ji hawayenta da zafi, to ba ta so. Saboda tsoron mahaifin za ta iya yin shiru, amma kuma ba tana so ɗin ba ne. To in an ga tana hawayen, sai a taɓa hawayen a ji. Sannan kuma sai hadisi na 19, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa amana shi'ur Umayyata ibn Umayyata bin Abi Salti wa kafara qalbuhu. Yace bai wato baitocin wato Umayyata bin Abi Salt wato sun shiga musulunci, ma'ana baitocinsa yana yi ne wato wanda suke masu wato baitoci ne na imani a cikin musulunci, wanda suke baitoci ne masu kyau, masu wato wanda za ka ga mutumin kamar mutumin da yake magana ne, wanda kana ganin kana magana nasa za ka tabbatar kai wani maganan nan da yake da gaske yake, kuma yana da cikakken imani a maganarsa. Amma kuma sai ka ga akwai wani abu a zuciyarsa wanda yake ma'ana shi duk abin da yake na shi'irci, na yabo, na shi'irci, to wannan akwai imani a cikin wannan shi'ircin nasa, amma kuma a zuciyarsa kafirci ne a cikin zuciyarsa. Shi wannan mutum yana cikin ƙabilan Ƙuraishawa ne. To alhamdulillah, daman ba tsawaitawa muke ba a cikin ita wannan hadisi, muna yi ne ɗan daidai a abin da ya samu. Saboda haka sai a saurare mu a kashi na gaba, Allah da za mu kawo muku cikin wannan bayanin hadisi. Kullum dai a har kullum ana bibiyan mu, ga nan za mu ta kawowa har inda Allah ya yi. Kuma muna kawo muku wannan karatu ne daga zawiyar Sheikh Malam Sani Mai Ishiriniya Kano. Assalamu alaikum wa rahmatullah.